Garin Zamfara, wanda muka kawo wato wannan babbar ziyara wacce muka kawo ta ga mu da mu ya wato sarkin sarakunan masu gidajen dambe Mamman Bashir Ɗanliti da sauran yaran 'yan dambe kamar su Ramadan Garkuwar Cindo, wanda muka kawo wannan babbar ziyara a wannan guri. Sarki, gashi ka zo ka kawo ziyara gurin wato na jikin gwamna. Sarki, me zaka ce da wannan babbar ziyara da ka kawo?
To gaskiya alhamdulillah, ka san ita damu ba za ka san masoyinka ba sai ka bar gari. Baka ji wani mawaƙi ya ce wai mutum ba zai lallabe da masoyansa ba sai zama sai ya fita waje. Ya ce wanda baya yawo bai san darajar yawo ba, dan ba zai lallabe da masoyansa ba. In kana gida ba za ka san masoyanka ba, za ka dinga ɗauka kana yin ta abu tun akwai masoya 100% a cikin Zamfara sosai, wanda cewa ni da kaina yanzu mutane manya-manyan mutane, kowa wanda zai ce a kawo da wannan zai ce a kawo da to alhamdulillah sana'a dai ta yi kyau saboda sakamakon jajircewa da kuma zaman lafiya da mutane. Dole ne damu a duniya za ka samu wani yana kinka, wani na son ka. To daman ai ba ta yiwa a ce a 100% kowa na son ka. Za ka tadda masoya na ɓoye wanda ka san su ba ma suna yi maka addu'o'i fiye da yadda baka tsammani. Fisabilillahi da Zamfara tana daga na ɗaya da cewa ina da masoya 100% sosai bisa yanzu nan gaga bayan na tashi daga nan wurin ma akwai inda aka yi wani yanzu aka wani na mutane daban-daban wanda suka gayyace ni akan je ci abinci. Kuma nan fagarinsu da kaina ne. Yan babban matata ita Zamfara ce. Ita yan Zamfara ce. Ba ma kwangwan da kwangwan. Mai gidan Alhaji Farau mai aidan ne, Kauran na Moda. Jika ce ga Farau mai aidan, Kauran na Moda. Kaga ni dan Zamfara ne. Saboda duka ƴaƴana suna da iya iko da jihar Zamfara. Na farko mu wannan ziyara da muka yi, alhamdulillah ya mana abin arziki, ya ba mu kuɗin ma da mu taɓa tsammanin za a ba mu wannan kuɗin ba, ya ishe mu sha mai. Bismillah za mu yi godiya da wannan ziyara da muka yi, alhamdulillah.
Sarki, kai ka jagoranci wannan ziyara wanda ka jagoranci ziyarar na wanda Ramadan Garba Ramadan da kuma shi sarki Garkuwan Cindo suka zo wannan ziyara. Sarki, an ji shi Alhaji Gwamna Mayanci na kusa da gwamnan jihar Zamfara ya ba da shawara ga harkar wasan dambe. Ya kaji wannan shawara tasa?
To gaskiya shawarar da ya ba da, kasan su mutane ne wanda ana ganin su a gefe, kuma ire-iren suna da yawa wanda masana ne a harkar rayuwa. Duk wanda ya gwagwarmaya ya tara al'umma ya gwagwarmaya da su, nan ne za ka tsuguna ka nemi shawara sai a baka shawara ta gari. Saboda shawarar wanda ya bayar gaskiya ne ya faɗa, tunda mutane ne wanda suka gajiya suka ga yau kuma suke ake lallafawa da su. Duk wanda kaga ya zama wani abu to ya yi gwagwarmaya. Kaga kamar yanzu dai magana da yawa ko magana da yawa garkuwacin da muna zuwa muna hira, kuma magana da yawan nan gaskiya ce ya masa faɗa, kuma bismillah inda mutum mai hankali ne, alhamdulillah dai muna da godiya ga Sani Gwamna Mayanci da irin wannan karama da ya mana, kuma da irin wannan shawarwari da ya ba da, kuma da gaskiya da ya faɗa, kuma kake san mutane daban-daban wanda za su so su ba da shawarwari irin waɗannan nashi wanda za su sa damban Najeriya ya ci gaba. Alhamdulillah kaga dai yanzu dai ko dai muka zo Zamfara dai kafin ma mu sauka mutane sun barke daban-daban daga ɓangare daban-daban, mutane garuruwa sun zo. To kaga daga nan ma alhamdulillah mun sa dambe ya ci gaba, saboda dukkanmu da mu da ku da muka taro mun yi aiki a ƙasa, kuma mun ɗaga al'adar mu, muka samu ɗansu wanda gaba za su ɗora. Za su ɗora wannan abin, zai zama da cewa dan ba an yi alfahari da shi a ƙasar mu ta Najeriya, kamar yadda irin ƙasar Senegal da sauran wasa irin na ƙasar Rasha. Mun san wasanni da yawa a duniya wanda na gargajiya ne wanda aka ɗaga su suka zama cewa duk duniya ana alfahari da su. To dan yana daga ɗaya cikin Afirka wani wasa dai na Afirka wanda yake da cewa shine muna ganin dai wasa ne na gargajiya shine number one a Afirka gabaki ɗaya. Dan mai inda muka je a duniya sai ka samu wanda ya san ka, kuma sai ka samu wanda masoyi a can wanda ya ce a wannan wane ne. To kaga ai alhamdulillah. To abin da muke so dai mu samu shugabanni wanda za su jajirce akan al'adar nan tamu, a inganta ta, a gyara ta, kuma yaran nan a dinga musu hudubobi na gaskiya. Karka ce kana da wani asiri ko kana da wani magani da za ka yi wa iya wani ko ɗan dambe ko wani abu, ba wani wanda zai da magani sai Allah. Asiri kana da shi to ɓoye abun kake. Akwai mutanen da aka gani wasu suna cewa suna da asiri za su yi wani asiri daga cikin mutanenmu. To kaga ya kamata su gyara irin waɗannan abubuwan, Su cire su. Yaro in ya taho, Allah ya yi abincinsa a wurin, kuma shi Allah zai kare shi a wurin. To da haka muna ba wa yaro shawara yadda zai ci gaba. Kuma dan dambe na kowa ne. Duk daga dan damben da kai kana ƙaunar dambe, kana ba da gudunmawa a dambe, ko za ka kafa ƙungiya, ko za ka ba da kuɗi, ko za ka, ya kamata in dambe su ɗauki shawara ka. In ka zo ka ba mutum shawara ya ɗauka, saboda me yasa? Kai ne zaka, kai ne abin da kake hange wasu shi ba shi ne wanda yake cikin ruwa bai san da gaba take ba, yake shi. Amma wanda yake gefe zai ce ku jefa mar igiya, wani kuma zai ce a ku je, wani kuma zai je dinga tura shi kaɗan kaɗan saboda ya san da zai kai shi gaba. Kai da kake ruwa ci ka ba za ka iya san da zaka gaba ba, sai wanda yake zai ceto ka. To haka mutanen da suke ba da shawarwari muna godiya. Kuma wannan wasa da ba a yi a jihar Zamfara ba, wannan lokaci ne kuma abubuwa ne wanda na su kasan faɗa na 'yan gida na 'yan gida ne, ba za mu ce komai a ciki ba. Su ya su duka muna da masoya da su yan APC da yan PDP, kowa ya zo ya karɓa ya ɗauke mu karama mu sosai, kuma sun mana gudunmuwa 100%, kuma muna tare da su 100%. Muna fatan alkhairi, Allah ya kai gidajen kowa gidajen shi lafiya. Kuma muna gode a kai inda ba a wasan kuma ga muke da nan muke da masoya. Godiya da godiya, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna gaida kowa da kowa, kuma Allah ba mu iko da za mu ci gaba da gudanar da jajircewa akan wannan da dauriya, don ba abu ne wanda yake da wahala, yake da dauriya. Yanda kake hangen shi wani ba shi yake hangen sa. Wani yana zuwan shi don ya nemi kuɗi, wani kuma yana zuwan shi don ya za a iya samu. Idan baka gyara ba, ba za ka samu kuɗin ba. Sai ka gyara kuma ka jajirce. Ba wanda yake samun kuɗi hankali a kwance. Shi yasa muke ganin ɗan dambe da ya zauna a jihar Kano, za mu baza mai da magana da ba da baki da kuma training da sauran abubuwa da yau na rayuwa wanda shi da kansa zai san rayuwarsa ta gyaru. Shi ne yasa kuma za mu gaya maka shawarwari, tunda ba wani abu Allah ne ya ba mu wanda za mu ya ba mu tunanin da za mu zo mu wannan mu gyara ka, mu ce ga inda ya kamata ka tsaya a rayuwarka, saboda mu ma mun yi gwagwarmayar nan, kai ma wata rana za ka zo ka mu muna muku fatan alkhairi. Kuma muna wa dukkan wanda yake son yan dambe a Najeriya gabaki ɗaya, wanda yake ba da gudunmawa a dambe, muna godiya, muna godiya. Kuma Allah ya buɗe arziki, Allah ya sa mu ma mu gaba da tarihin cewa mun inganta al'adar mu ta Afirka. Dambe ya fi kowane wasa a Afirka. Ya tsaya akan gabansa ya ƙara inganta, kuma muna so kuma ɗan dambe ya ci moriyar dambansa. Muna fatan Allah da nan gaba za a lokaci zai zo wanda ɗan dambe zai dambe ƙwaya ɗaya rak ya samu miliyan 20 ko miliyan 30. Kuma muna nan muna gaya muku Allah ya da za mu zo wannan lokacin wanda zai dambe ƙwaya ɗaya rak rak, wanda zai zama cewa idan kai wannan ƙwaya ɗayan ya ishe ka ka inganta lafiya, ko gonaki ka saya wanda za ka iya noma don ka iyalaka san ka yi dambe. Muna nan a hankali a hankali, ka san ba a zuwa gaba ɗaya. Eh, Aliyu da Musbahu, ba a zuwa gaba ɗaya, an fi son a tafi kaɗan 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 kaɗan. Wanda yake wucewa gaba, ai waɗansu da kake gani wucewa suke yi gaba sai su hare, kuma suka hare ɗin nan sai su faɗo, to Sai su tuntuɓe, su faɗo, sai su faɗo ƙasa.
Sai su tuntuɓe.
Kullum abin da ake sawa kaɗan kaɗan muke tafiya, kaɗan kaɗan muke tafiya. Akwai abubuwa na ilimi na inganta wanda zai zama damba ya zama high. To amma ba ka sake shi leta gaba ɗaya. Idan ka sake shi leta gaba, akwai wanda za su ɗauka sai su gudu mutu sa'a.
Sarki, akwai tambaya da nake so in yi da Allah wacce na shafa ban yi ta ba. An ga sarki Garkuwan Cindo kana zaunar da shi ka ba shi shawara a harkar dambe 100% wanda tamkar ɗan da ka haifa. An ga sarki ya tafi da amma ka dawo da shi kana zauna, me ya kawo haka ne sarki, bayan ana ganin cewa da gaman sarkin ma ya tafi?
To ai abin da ya kawo ka san fito garkuwar Cindo bai fito garkuwar Cindo bai wuce shekara, bai shekara 40 ba. Ya yi kokowar dawa ya yi shekara 35, kuma ƙarfin ka zai cika a shekara 40 ne. Amma idan ka tafi a cikin matsalolin na rayuwa, dole ka samu tuntuɓe, dole za ka tsufa da wuri ko ka abu saboda baka inganta rayuwar taka ba. Dole ne akwai samu, akwai rashi, kuma dan nan ne akwai faɗuwa, akwai rashin faɗuwa. Kai da ka saba ka fi shigo dambe, ka san ba za a buge ka ba, san za ka yi suna ba. To kuma dole ne kuma kan fara buge ka, ka ɗauki dangana, ka ɗauki dangana cewa ba to ba wai ai fito ta Jos ba mutuwa yi ba, yana nan a matsayinsa. Akwai ire-iren suna nan da yawa. Yanzu kuma shagon mada, idan ka ɗauko shi yanzu ka tsaye da shi, yana samun abincin da zai ci da 'yan canji a jihunsa. To billahi lazi la ilaha illa huwa zai maka damban ɗan zamanin ma wanda ba. Saboda misa akwai gogewa, akwai exposure. Kuma yanzu irin sigar kocin do da a bar su tafi da sauransu kashe damba ne a Najeriya. Saboda me yasa? Sun yi aikin da suka samu suna duniya. Yanzu wani duk duniya ba wanda yake so in ba shi ba.
To da haka ɗin lokaci ya tafiya, lokacin da ya tafi ila ya ɗauki kuma sannan ya ɗora wani, sai ga an samu mabiya sun ƙara. Kuma su kan irin su Ramadan su Alasan ɗin, ai ba wanda za su yi gogo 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 da su in ba irin su Garkuwar Cindo nan ba. Sannan cewa ai sun yi dambe, sun yi lokacin an ɗauko tarihin wani da aka ce ni na yi dambe da wani, na yi dambe da wani. To kaga to in suka ce za su tsaya a sa'annin su daidai iya sa'annin su, babu waɗannan wanda suke da sunan, to ai sunan nasu ba zai kai inda suke
Inda yake.
Inda ake so gaskiya ne.
tsammani ba. Kamata ya taba da waɗannan, sannan kuma su taba da sa'annin su, sannan kuma su ma in dai ka daɗe kana yi, kuma sannan sabo in ya taho shi ma ka taba da shi. Kuma mu da kanmu ƙungiyoyin dambe a Najeriya duk a shekara ba ma iya promoting ɗin ƴan dambe guda shida. A ce wannan ƴan dambe ne guda shida yara suka taso.
Gaskiya ne.
Saboda kullum wanda duniya take so ta sa ido a kansu.
Wanda duniya take sani da su.
Me yasa wannan? Babu shawarwari, ba kuma ɗauko, yanzu babu ɗauko irin waɗannan yadda suka kucin da yaro ka zo ka buga kana ganin ka buga da shi zaka ji ka ƙara samun ƙarfi. Zaka ce a ashe zan iya. To duka irin waɗannan abubuwan shine zai kawo cewa ka ga ɗauko waɗannan, shine zai kawo cewa ga damban ya ƙara suna, damban ya ƙara karshashi. Yanzu kamar ɗan mage, kaga damban da ya da Garkuwar Cindo shi kansa ya shafi farin jini irin na Garkuwar Cindo. Saboda me yasa ya buga da Garkuwar Cindo ya samu irin wannan farin jinin ya ɗan kare da shi. Ba na mantawa lokacin da Autan Mamman ya yi fulin ya fara ɗagawa, ai sai da ya buge Garkuwar Cindo ya yi fulin. To kaga Ramadan da ya ɗauko taso yana yaro, inda ya ƙara yin fulin shi ba sai da ya buge Garkuwar Cindo ya ƙara yin fulin. To kaga duka irin waɗannan abubuwan cewa idan ana mantawa da su, yanzu wata yanzu misali yanzu dan wani yaro sabon dan ya zo buge Ramadan, ai yayi suna.
Ya yi suna.
Yanzu kaga ai wannan yaron Buhari ba dan damba ba ne wanda zai ce maka wanda zaka sa a gaba ya biya wa ƴan kallon su na gurmada buƙata. To amma da ya buge Garkuwar Cindo, ai a wannan wata, a wannan satin magana shi ake ta yi.
Ko ina.
Da ya buge Ramadan magana shi ake ta yi. To haka ne. To idan ana samun irin waɗannan player din ana ƙara musu ƙarfi, to zai zama da cewa damban yayi rikoba. Amma yaro ya taso aka loda mai aiki yawa ba zai ga ba zai iya ba zai kauce. To da haka muna nan za mu dinga zaƙulo irin waɗannan mutanen. Kuma yanzu ina yanzu kamar Bahagon Mai Takwasara, kowa yana ganin cewa a'a ai Bahagon Mai Takwasara ya mutu saboda an buge shi yau, an buge shi gobe, an buge. Jos ba mutuwa ba ne, babu mutanen da za su ba shi shawarwari, babu mutanen da za su ɗauko su ce mai ga abin da za ka yi, ga abin da in ka samu irin wannan gloves ɗin, to abin da ya kamata kana buƙatar hutu. Sannan kuma bayan kana buƙatar hutu kana buƙatar abinci. Sannan ba mamaki kana da ciwuka da yawa. Idan ka samu hutu da abinci da nutsuwa, ya zama da cewa damban kana yin jifa jifa, to lokacin da ƙarfin ka ya dawo, ka dawo da comeback, za ka kuma koduwa za ka iya yi. Lodi idan aiki ya yi maka yawa, to ya kamata ka ci ka huta. Ba wanda kuma kamar irin wanda zama professional ya zama abin da ba kullum ba a ce kullum na zai damba ba, sai da idan ya ji kwari a jikinsa da yana yi yana cin nasara, to wannan yayi kullum taurarin sun zo. To magana ta gaskiya ba wani abu ba ne ba, just kawai dai dan matsalar shi kaɗan ce kawai. Kuma just na zauna da shi na ƙara gaya masa rayuwar da kake ganin yi ƙoƙari ka ɗan ajiye wani abu, sannan za ka ƙara jin ƙarfi. Ko ƙungiyar dambe ko 'yan dambe, duk wanda yake cikin wannan zamani na wanda Allah ya saka cikin wannan zamani, to ɗan yi ƙoƙari ka ɗan ajiye wani abu wanda za ka cimma burinka. Dan ce dan wata rana idan ka kirawo ba za a amsa ba, kai ko ɗan damben ka buga wata rana ba za a ɗauka ba. Just arziki ɗan kaɗan wanda za ka ajiye yana sa ka kwanciya hankali, wanda ba sai ka tafi kana nema. Ko tura da gani yan ƙwallon ƙafa ai kana kallo suna da manaja nasu, wanda manaja ne kuɗin ma aka yi sainin ma ba shi ba kai za ka karɓa ba, sai dai a tura a cikin akawun ɗin, kai dai ko wasa kake. To wannan abu shi ne ke sawa kai ga mutum ya kashe ka. In ka bai wa arzikin da kake da shi sai ka tunanin cewa bari in dage in ci gaba da ƙoƙari. Yanzu kamar Jos Ramadan kaga zai iya ƙoƙari sosai fiye da inda baka tsammani, wanda ma ɗan kallo suna ɗan taka masa birki su ce ai mai asiri ko kuma a dole yake da yake bugewa. Dole za a buge shi. Wanda yake nema ai su ma mutane ne, kuma daga cikin su wani zai samu yanda ya samu ɗaukaka daga cikin waɗansu, su ma waɗansu daga cikinsa za su samu ɗaukaka. Wannan wasa ne. Da haka Jos kwanciyar hankalinsa da na waɗansu ɗan dambe ba ɗaya ba ne ba, saboda me yasa shi zai samu kwanciyar hankali saboda yana ɗan wani abu da ya ajiye wanda in ya waiwaya ya kalle shi zai samu kwanciya hankali. Ko mu da kake gani akwai irin mutanen da irin su manyan ƙungiyoyi a Najeriya, irin su Aminu Goje, irin su Ɓamɓarewa, ko ba gane ba, wannan manyan ƙungiyoyi ne wanda cewa sun aje wani abu wanda in ka ce za ka yi gogogo da su ma suna da wani abu ko ta suka sani dan za su iya cimma rayuwarsu. Amma mu da muke nema Kaga dole ne mu dage mu ci gaba da nema don mu dan samu mu dan aji wani abu saboda rayuwar mu, saboda rayuwar 'ya'yan mu. Yawa, to muna kuma ba da shawara don kungiyoyi masu tasowa, just kar ka tsaya ka ce za ka yi faɗa da wani, ko ka ce za ka dinga faɗa da wani, ko ka za ka yi faɗa da 'yan dambe, ko kuma za ka faɗa da 'yan kallo. Just ka yi aiki don ka dan aje wani abu don gobe wata rana za ka iya kai ma da dan bai ka tashi yake haɗuwa yau a ce dan dambe ya kwanta, gobe ya tashi. To kai ma ƙungiyar dambe tana kula da kwanta. To idan baka da wani abu ba za ka iya taso wannan ba, sai ga an tafi da kai. Yawa, ni dai ina fatan alkhairi kuma ina gaya al'umma na ƙasa gaba ki akwai shawarwari da ya kamata mutane su dinga ba mu cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata. Hannu ɗaya baya ɗaukar jika. Dole muna amfani da shawarwarin al'umma ne daban-daban a ƙasar nan, yasa kaga mun kai wannan matsayi ko muke ƙara samun promoting da ƙasar waje da gida. Kowa zai zo ba mu shawara ga sai mu auna mu ga idan muka bi wannan layin zai bulle ko idan muka bi wannan layin ba zai bulle ba. To yanayin ilimin mu da na al'umma idan muka zo muka haɗa shi zai zama ya tafi tare. Kuma muna godiya ga manyan 'yan kallo da suke Najeriya wanda suke taimakawa dambe da taimaka al'adarmu. Ko mun tafi sai mun bar wasanni, ko lokacin mu ya sai mun bar wasanni. To iya gudunmuwar da za mu ba da, me kuma je mu gina al'adar nasara ko mu gina al'adar wani can daban. To ya kamata mu gina al'adar mu dan ba fa za a daina yin wasa ba. Tunda ba za a daina yin wasa ba, har duniya tashi ba za a daina yin wasa ba. To da haka mu ma kuma ya za mu mu inganta gina al'adar mu ta kai san sama, ta zama cewa ai ta zama international duniya, ko kuma ma ba ta shiga Olympic ba. Idan shiga Olympic akwai wahala, tunda ma yau ba ita All African Game, saboda ba mu inganta ta ba. Muka je festival, muka yi ƙoƙarin muka aka yi trial Nigeria 99, aka yi trial ɗin dambe. To rashin inganta shi da aka kai shi ba tare da an gyara shi ba, ya zama da cewa ba a karɓe shi ba. To muna nan dai irin waɗannan abubuwan da muke samu su fitas a duniya ana gani, wata rana zai shiga All African Game, kuma daga nan bayan All African Game in Allah ya yarda wata rana ga ya zama cewa ya shiga Olympic. To amma shekaru da dama ne, dole in ba mu samu magada ba to ba za mu samu kai mu na mu da abin da muke so magadan namu da suke neman su bi mu, sauran kungiyoyi da suke neman su bi mu, to ya kamata duk abin da za su yi tsaya su yi ladabi da biyayya. Kar ka ce za ka ja da babban mutum ko ka ja yanzu kamar irin mu ce za mu ja irin su Ɓanɓarewa, irin su Ali Zuma, irin su Aminu Goje, to ba za mu kai inda muke so ba. To su ma waɗannan yara matasuwa irin su Shagon Ɗan Auta da su wane, dukkan su tsaya su cigaba da ladabi da biyayya, da wata rana su ne mu mun kauce su za su. Da haka muna fatan alkhairi da kowa da kowa Najeriya. Muna godiya ga kuma kanku masu yan jarida da kuke ta yada wannan abu. Kuna ƙoƙari saboda ba dare ba rana, ba wani kuɗi ake samu a cikin harkar YouTube ɗin nan ba, amma ƙoƙarin kuke yi ya za ya zama jinin jikinku, ya zama rushinku. Da haka ba yanda za ku yi ku ce ku zo ku zauna ko wani aiki ku samu, dole sai kun yi wannan abun, saboda sai kun yi wannan abun za ku ji daɗi. Da haka kuma muna neman 'yan kallo na ƙasa gaba ki ɗaya su dinga kuma taimaka muku, sannan kuma ƙungiyoyin dambe na Najeriya su bari su dinga ba ku gudunmuwa, don ba za ta yi ba babu harkar midiya. Dole harkar midiyan nan ita ce yanzu gashi kun baro Zamfara, wani ya tafi birnin Kebbi, wani ya tafi bana, duka da kuɗin ku za ku ɗauki. Harkar YouTube ɗin nan ba wani wanda ya ce harkar YouTube ana samun kuɗi, ko abin da zaka samu ko iyalinka ba zai iya ɗaukar nauyin makarantarka ba. To amma ina fatan alkhairi kuma na gaya ina roƙo ga 'yan kallo da suke na ƙasa da ƙasashen waje da suke taimaka muku, wanda za su ba wa ɗan dambe 10,000, za su ba ɗan dambe 20,000, za su ba ɗan dambe 100,000, za su ba ɗan dambe dole, za su ce kai ma musu ba ko Aliyu ga wannan. To kaga wannan shi ne ke tallike da ku yanzu, ba magana YouTube ba ne. YouTube ba zai riƙe ku ba yanzu, amma wannan ɗan tallafin da ake ɗan cewa ga ɗan dambe an bai 10,000, kai an baka 2,000. To kaga wannan ka samu 2,000 a can, 2,000 a can, ka ɗan ƙara da ɗan kuɗin ɗan YouTube ɗinka, an yi ce fa ne, an ƙara da kuɗin YouTube ɗinka, to zaka ci gaba da rikoba ɗin wannan abubuwa.
Ai, ce fa ne, gaskiya ne.
Muna godiya gare ku kuma ku yi haƙuri, don muna san dole ne mun zauna da ku, zauna za mu ɓata muku, dole za ku ɓata mana, dan dole ne in an zauna tare sai an samu matsatsalu. Allah ya ba mu haƙurin zama da ku mu yi zamani lokaci guda mu wuce, kuma Allah ya ba ku haƙurin zama da mu mu gama zamanin mu mu bar wa 'yan baya. Ina muku fatan alkhairi, ina wa dukkan wanda ke ƙasa gaba ki ɗaya fatan alkhairi.
To mun gode.